To yanzu Malam Abbas, banda shirmen mai shirme da haukan mai hauka da rashin tunanin mara tunani. Mutanen nan fa su suka ɗauki wuƙa suka buga cikinsu. Magana ake akan overvoting, akan sun jefa ƙuri'a fiye da kima. INEC ta zo ta an tambaye ta, ta ce wannan ƙuri'a ba ta bace. Babu sitamfinta, babu sa hannunta. Kuma dukkansu 'yan jama'iyyar NNPP, NNPP aka zaɓa da wannan ƙuri'a, ba zaɓi 'yan jama'iyyar APC ba, domin mu ba mu iya maguɗi ba akan sai mun ci mulki dole.
Alhalin ku kuke da gwamnati ko?
Amma mu muke da gwamnati, amma mun yarda a yi demokuraɗiyya. Amma su ba mu san inda suka samo ƙuri'an nan ba, to ban da ɓatan basirarsu. Su ne suka ɗauki maciji suka sa a cikin wandonsu. Suka ɗauko ƙuri'u na haramu, ba mu san daga inda suka same shi ba. Suka zo suka yi ta zubawa jama'iyyarsu. Shikenan sai aka ce to shikenan a kawo BVAS. Ta tantance, ta tantance, sai aka ga ƙuri'ar da aka sa wajen 160,000 da wani abu ne. Wannan tasu ce fa ba tamu ba. Shin a ina suka samo ta? Idan an yanke hukunci an ce an yi overvoting, menene na zargin wasu mutane? Menene na zargin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Menene na zargin watan mataimakin shugaban ƙasa Malam Kashim Shettima? Malam Kashim Shettima shi ya je kawo musu ƙuri'an nan? Ko Ganduje ne ya je kawo musu ƙuri'an nan? Sun san daga inda suka samo ta.
Amma ya za a yi abin da su suke faɗin cewar su da ba su da gwamnatin tarayya, wadda gwamnatin tarayya ita ce take kafa hukumar zaɓe da za ta bata ayyukan da ko kuma kayan da za ta gudanar da aiki, su iya samun wasu ƙuri'u da za su zo su dangwala su sa a cikin akwatunan zaɓe? Ai abin wai da akwai ban mamaki. An ce kurum amfani kuka yi da wasu damammaki, kuka je kuka yi musu cushe, kuka fake da wannan.
Wannan zancen wofi ne. Idan cushe ne, mai isa ba za mu yi wa kanmu mu ci zaɓe ba? In mijiyin magana wawa ne, to mai jin ta ai ba zai zama wawa ba. Idan har za mu cushe, me yasa ba mu yi wa jama'iyyar mu ba? Duk jama'iyyar mu da kaga an sa mata kati na zaɓe, zaka ga kati ne na halal, babu a ringizo. Su kuma su suka san inda suka samu. Sannan duniya ta sani fa akwai wani da yi amfani da naɗinsa ya shigo da ƙuri'an nan a yanda ake zargi. Su kuma suka zo suka rarraba ta, suka ci zaɓe. To dama Ubangiji ai ya hana zalunci. Ba yanda za a yi mai zalunci i kai labari. Don haka mutane ne da suka wa kansu zalunci, ba su ɗauka haka za ta kasance ba. Sai Allah ya tona asirinsu, ya nuna duniya cewa wannan ƙuri'ar da suka jefa ta haramun ce. Idan kai wa ɗan adam wayo, ba ka wa Allah wayo. Domin da kai da ƙuri'ar da komai da komai da mulkin duka Allah ne yake ba da su. Shi yasa sai i jarraba mutanen Kano. Waɗannan mutanen da kuke zangen alheri tare da su, bara in ɗan ba su su ɗana kusan su waye su. Allah sai ya fito da halayensu na san mutane su tagayyara, sun karya 'yan kasuwa, sun ci mutuncin mutane, wasu ma sun mutu, wasu suna nan da ciwon ƙoda, wasu suna nan da ciwon hauhawar jini. Wannan ike waye ya janyo musu wannan? Tsula ne ya janyo musu. Saboda ba don wani abu ba, saboda ina so in ci zaɓe ta kowace hanya, ina da tanadin zaɓe 2027. Wannan shine. To don haka ya za su yi kuka da wasu mutane banda shirme? Su suka yi wa kansu tabo, su suka zo suka yi aringizon ƙuri'a, su suka saci ƙuri'a, ba mu san daga inda take ba, muna zargin su. Suka zo suka yi overvoting. Allah ya tona asirinsu, aka gani, sannan kuma kotu ta tabbatar cewa overvoting suka yi, wannan bata fito daga INEC ba. To da ta fito daga INEC ba, yau da a ce mu muka yi aringizo ko mun taimake su, to mu da sai mu taimake mu, domin muna so mu ci zaɓe fiye da su. Don haka abin da kake faɗi ba gaskiya ba ne. Mutane ne da suka iya shari, suka iya munuba, suka iya munafunci, suka iya ƙulla-ƙulla a siyasa.
To amma sun ce idan ma har ta tabbata ma akwai wancan abin da kuke magana cewar an samu wannan overvoting ɗin. An ce tsakanin shi Nasiru Yusuf Gawuna da shi Abba Kabir, idan ma an kwashe waccan ƙuri'un da kuke magana cewar 165 ta haramun ce, gabaki ɗaya tazarar tasu bai fi ƙuri'a 30,000 da wani abu ne tazararsu ba.
To dakata in gaya maka.
Wanda sai suka yi amfani da waccan ƙuri'u da aka sassoke da take nuna cewar fa idan aka haɗa ta waccan ƙuri'u da aka soke ta fi ƙuri'a 100,000.
To a fage An taɓa cin zaɓe da ƙuri'a ƙwaya ɗaya.
Guda ɗaya jal.
Ƙwaya ɗaya jal ita ce ta sa ɗan majalisa.
Zaɓen
Ɗan majalisa, zaɓen secondary election ya ci da guda ɗaya. Sannan kana cewa 30,000 da wani abu, da 1,000 idan muka haura su, ko da guda biyu ko da guda ɗaya, mun ci zaɓe. Ballantana har ka dubi baki yanzu kana faɗa 30,000 da wani abu. 30,000 da wani abu, ko na shugaban ƙasa aka yi maka tsarar aka yi maka ran watan fikon 30,000 da wani abu, to shi wannan shugaban ƙasar ya zama shugaban ƙasa.
To ai na san kana sane da kuma wadda aka soke a lokacin da ake tattara gaba ɗaya sakamakon zaɓe, wadda hukumar zaɓe ta ce an soke su, ba sa cikin waɗanda za a
Waɗannan idan an je wasu ba su iya sa tawada ba, sai su sa a tsakiya ko kuma su sa a gefen wannan jama'iyya da gefen wannan jama'iyya, wacce ake kiranta invalid. Wannan shine ya faru.
To ai shine an ce tafi 100,000 wadda
To ko da ta fi 100,000 ko ta kai miliyan 1, ai dama an ce duk wacce ta shiga layin wata lalatacciya ce. Idan zaka jefa APC sai ka tsaya layi, APC ta samu, NNPP ta samu, wannan dole ne ta zama invalid. To su ko wannan bata zama invalid ba, kowace zaɓa aka yi NNPP aka zaɓa. Menene na kuka? Su dama ka san 'yan Kwankwasiya mutane ne masu raunin tunani, masu raunin hankali, sannan kuma mutane ne da ba su da tunani akan demokuraɗiyya. Watan mashigar suke gani kawai, ba sa ganin ya za a fita. Da sun san wannan za ta zama musu matsala ba za su yi ba, amma sai idan su rufe saboda haƙƙin al'umma da aka tunzura, aka ci amanarsu, ana da niyyar a zo a karya 'yan kasuwa, a ci mutuncin malamai, a ci mutuncin sarakuna, a ci mutuncin 'yan kasuwa. Dama kuma kar ka mance, na sha faɗa na ce kar ku zaɓi waɗannan mutanen, za su janyo muku asara a Kano, za su ci mutuncin malamai, za su ci mutuncin sarakuna, sannan za su ci mutuncin 'yan kasuwa, za su ci mutuncin watan talakawa.
Wannan ai fahimtar ka ce.
To duk abin da na faɗa Allah ya tabbatar da shi. Sun ci mutuncin talakawa, sun karya 'yan kasuwa, sun ci mutuncin malamai, sun zage su, sun yi inda suka ga dama.
Fahimtar ka ce.
Sannan sun zo sun ci mutuncin sarakuna, sun ci mutuncin talakawa. Domin menene? Sun lalata 'ya'yan talakawa da sace-sace a siyasa.
Ta yaya za ka faɗi haka?
Hujjata shine, ina jin kai kana Kano, ka zo ka ga yanda ake wawa da ɓarawo da mai kaya, suna fasa kantin suna ɗiba, shi ma mai kaya ina ɗiba.
To kuma sai a alakanta su da su.
To ai dama su ne, domin dama ya ce mutanen da suka je lokacin ma'aha suka farfasa wannan waje sun samu jari na rodika har sun zama masu sana'a. To kaga wannan karan ma, maimakon sun san ba za su iya ba su gudunmawa ba, sai suka buɗe musu hanya suka ringa satar kayan mutane. Ga jami'an tsaro amma ba a ba su doka ba. Gwamnatin NNPP gwamnatin Allah wadare ce, gwamnatin da na sani ce a wajen talakawa. Shi isa da aka yi wannan aka cire, aka ce Nasiru shine zaɓaɓɓe, kuma gaskiya ne. Amma dama wannan ba abin mamaki ba ne, Allah ya jarrabu mutanen Kano. Yau da a ce an hana Kwankwasiya mulki, da mutane ba za su gane manufarta ba. Amma Allah sai ya so i tona musu asiri, domin su suka tona kansu. Aka zo aka yi wannan abin, yau gashi kwana 3 da rantsar da shi aka ci mutuncin 'yan kasuwa, aka tozarta su, aka ja musu asara ta sama da biliyan 200. 'Yan kasuwa kawai da aka cuta, aka zalunta, da masu dako, masu ɗaurewa, da masu saukewa, da waɗanda za su zo su kwance su kaɗai, haƙƙin waɗannan idan Ubangiji subhanahu wata'ala, tunda bayinsa ne, yana kishin bayinsa, wallahi ba zai bari ba. Shi isa Allah ya ƙasƙantar da su. Yau gashi abin mamaki, sai ga Rabiu Musa Kwankwaso, sai gashi da carbi. Ni ban taɓa ganin sa da carbi ba. Wahala ta yi wahala. Kaga shi yasa ake cewa wahala me sa a kwana bayan surika. Bala'i ya sa yanzu ya shigo ya kama addini, zai ma yake bar ma aha. To mu ba ma son ka bar ma aha. Su suka baka doka, ka je ka ci gaba da bin su. Kuma na tabbata cewa duk mutumin da ya bar Allah, to Allah zai bar shi. Mu kuma muna tare da Allah. APC, Ahmad Bola Tinubu ina tare da Allah, Kashim Shettima ina tare da Allah, Ganduje ina tare da Allah, Nasiru ina tare da Allah. Ka duk wani mutumin APC daga talakawan mu har 'Yan siyasa mu muna tare da Allah. Kaga lokacin da aka ce su suka ci zaɓe, ai kaga ba a yi hayaniya a garin nan ba, saboda mu masu hankali ne, masu tunani ne, kishin Kano muke da al'ummar Kano. Amma su da suka ci zaɓen, saboda rashin mutunci irin nasu, dama sun zo da haushin mutanen Kano, duk sai suka karere kasuwancin Kano, suka karere zaman lafiyar Kano, suka ci mutuncin kowa a kwana 3 ɗin nan. To shi yasa Allah sai ya musu raddi, ya ce to mulki na ne dama, ina so al'ummar mutanen Kano su gane cewa ta hanyar haramci kuka samu, don haka mulki na ne, zan ba masu gaskiya, masu riƙon amana, masu kishin Kano. Yanzu da Nasiru ya dawo, duk inda za su je, Allah baya canza alƙawarinsa.
Amma kwamanda, abin da suke kallo fa, an yi amfani ne da wasu wai abin da suke kira technicalities, wasu wai dabaru na sanin wasu abubuwa da za a shiga can a kurɗa can a fitar a sa wasu abubuwa da za su kawar da hankalin mutane wajen yin amfani da dama wajen a ɗora wanda ba shi da haƙƙi akan haƙƙin wani wajen tabbatar da shi Nasir Gawuna da aka yi a wannan hukunci, tunda suna zargin shi kansa hukuncin ma da aka yi, ita kanta alƙaliyar bata ma iya takowa wannan jiha domin akwai wani abu na lauje cikin naɗi ko ƙanshin rashin gaskiya a cikin yadda aka yi wai wannan hukunci.
To saboda Allah, akwai wata da ta wuce 'yan Kwankwasiyya? Menene za a ba ce an yanke hukunci na rashin gaskiya? Su suka jefa kansu rashin gaskiya, suka yi sata ƙuri'a, suka zo suka zuba wa mutane. Da wa za a yi kuka? Ba su da mutunci ne, ba su da hankali, ba su da tunani. Idan suna da wannan tunani, wallahi ba za su kuka da kowa ba, sai su kuka da kansu. Mai dalilin da za su kuka da masu shari'a? Yanzu shikenan, yanzu hira muke da kai a gidan rediyon nan, shikenan sai a wayi gari wani ya zo ice a gidan rediyon nan za mu ƙawata shi, za mu sake masa kaza da kaza kaza da kaza da kaza idan mun hau. Ana hawa sai suka fara fasa gilas ɗin nan. Wannan duk abin da kuka yi suka bi suka yayyage. Alƙawari kuka yi da su za su yi haka?
A sun ce dama an yi.
Ina zuwa tukunna. Alƙawari suka yi, amsa ba alƙawari ba ce. Shi yasa kotu zancen banza suke, mahaukata ne ai. Shi yasa ɗaya daga cikin alƙaliyan ma take ce musu 'yan fashin daji ne na siyasa.
Wacce ce a ciki ta faɗa?
A ciki akwai wata mata da ta faɗa.
To me yasa ta kasa zuwa Kano ta yi hukuncin, sai ta fake wai a can Zoom a Abuja ta yi?
Ai suna da dama da za su yanke hukunci a kowace jiha, domin duk alƙalin da ike Najeriya, a kana ina na nan alƙalan Kano aka tura su Akwa Ibom, aka tura su Imo, aka tura su Lagos, aka tura su Ekiti, sannan su kuma na nan na can aka turo su nan. Ma'aikatar shari'a tana da damar da za ta yanke hukunci a kowace jiha, ba sai ta zo jiha ba. Tunda menene? Ai record yana nan, zaman da aka yana nan, duk abin da kowa, abin da shaidu suka je suka tabbata yana nan. Mun ba da shaidu da yawa. Su kuma da suka ja sai suka kawo mashiricin mai shaidarsa wanda ake kiransa daktan shirme, shi da kansa izo ika da NNPP. To don haka mutane da suka zalunci kansu, suka yaudari kansu, kamar ɓarawo ne ya ɗauko kaya ana ku tare, ku tare, ku tare, ku tare, sai ya sha da ƙyar. Da isha da ƙyar sai ya je magana kayan nan, kafin ya je duk an baza a wajen 'yan gwangwan, an ce kaya mai kala kaza, kaya mai kala kaza, ina nan ina zuwa. Ana kawo sai 'yan gwangwan suka aka ce idan ba ku kawo rahoton ɗin ko kun kama wannan ya kawo wannan abu, to za ta ƙare a kanku. Suna zuwa 'yan gwangwan sai suka ce la, ga kayan da aka ba mu rahoton. Ka san babu babban masifa, ɗan gwangwan ya fi ɓarawo ɓarna, saboda in bai sato ba, to idan ya sato, in ɗan gwangwan bai saya ba, gobe ba zai yi satar ba. Shi sa ɗan gwangwan babu annoba a Najeriya irin ɗan gwangwan. To don haka da aka kama sai aka je aka kai wajen alƙali. Ka ina ka sato kaya? Eh, na sato shi a waje kaza. Waye isaya? Ga wannan isaya, ga wanda zan kai wa isaya, yanzu kuma shi yasa aka kama ni. To shikenan, da yasa aka kama ka, akan wa za ta ƙare? Akan ka kai da ka je ka sato kayan. Me isa suka sato ƙuri'ar? Me isa suka zo suka yi ha'incin? Me isa suka zo suka yaudari kansu? Me isa kuma za su ɗora wa alƙalai cewa su suka yi wannan abu? Kaga akwai shirme, akwai rashin hankali. Kuma dama in dai tsabar shirme ne a siyasa da rashin hankali da rashin tunani, ƙidahumai a siyasa, in ka samu 'yan Kwankwasiya ta ƙare. Da kasu babu wasu. Faɗan ƙarshe abin da mai gidansu isa ba musu kenan.
Kuma alhamdulillah, yau tusa ta ƙure a bodari. Siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso ta riga ta ƙare a Najeriya. Ai dama ne masa baki. Na ce daga 2023 ba zai sake yin siyasa ba, sai ya zama almajiri a siyasa. Yanzu ya janyo wa kansa matsala, an tumɓuke gwamnansa. Sannan ga uwar jama'iyya tana nan tana neman sama da biliyan 1 a wajensa. Sannan kuma ga 'yan jama'iyya, iyayen jama'iyya sun dakatar da shi wata 6. Gaba kura baya tsiyaki. Halinsa Allah ya nuna masa hali ne na mutumin da bai son ya jiga ci gaban yaransa. Mutum ne da ɗan ganin ƙyashi, mutum ne da ike baƙin ciki a siyasa masu kuɗi su mallaki dukiya. Kana ina a wancan lokaci ta yake cewa wai duk in na duba sai in ga wai ko ina a ce na dogo ne, to wai ina na gajere? Kuma dogon nan kafin a haifi Rabi'u Musa Kwankwaso ina da dukiya. Ɗan kasuwa ne shahararre, domin yanzu ina da shekara 96, Rabi'u Musa Kwankwaso ina da shekara 60 da wani abu. Haka izo irin ga ganin ƙyashi, amma saboda ba shi da kunya wai sai ya je wajen wannan dogon yana neman gudunmawa a siyasa. Saboda menene? Ya mai da mutane kamar sakararru. Shi sa Rabi'u Musa Kwankwaso shukar da ice yanzu take fitowa ike girbarta, sannan kuma yaransa ma suke girbarta. Ina tabbatar maka babu waɗanda za su yaƙi Kwankwaso a siyasa sai yaransa.
Saboda me kake
Saboda ya hallaka su a siyasa.
Ta wace fuska?
Yanzu Kaduna in ka ji zagin da suke masa da Abuja, cewa ya gama da su, ya yaudare su a siyasa, ashe mayaudari ne. Kaduna ma haƙuri ma suke su kai shi kotu. Kuma abin ciwo, zaka ga yanzu duk 'yan Kwankwasiya wai zagin ma ya huce na jiha, ya huce zagin Ganduje da Kwamanda da Rarara da mai girma mataimakin shugaban ƙasa da Nasiru Gawuna. Yanzu duk wanda baya son su yanzu haka suke bi suke cin mutuncin mutane a Kaduna, a Yoba, a ina ne, duk jihohin nan. In dai ba su zaka bi ra'ayinsu ba, to suna nan suna zagin mutane, saboda ka san hoto aka koya musu. Saboda galibin su baƙaƙen ƙidahumai ne, ba sa ji ba sa gani. Kwankwaso kawai dama fa su suka faɗa haka, ba Kwamanda ba. To yanzu a yi ɗan siyasa, babu ɗan siyasa da aka yi arewa mai kama karya ta masifa a siyasa irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga ƙyashi, ga baƙin cikin kada wani ya arziki. Shi yasa Allah yanzu i fara nuna masa. Kuma ko sun je Supreme Court ko sun je Court of Appeal, wannan zaluncin da suka yi Allah ba zai bar shi ba. Nasiru Gawuna daram dam dam da shi da mataimakinsa wa yake Murtala Sule Garo.
Amma kama karya kake cewar wai yana da ita, alhalin ku ake yi wa wannan kallon cewar kun yi kama karya a wannan abu da ya faru. Mai gidanka Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban
Radiyallahu anhu.
An yana cikin, ko in ce shi ne ma wanda ake ganin yana sahun gaba, wanda ake zargi da cewar ya yi uwa da makarbiya wajen ganin wannan abin da aka yi a wannan Larabar ya tabbata. Sai gashi kuma wani hoto da yake ta yawo a kafar sada zumunta ta social media, an gano kai da shi kun je kun yi kus kus kus, wanda wasu ke ganin cewar ma ba zai rasa nasaba da tattauna wannan abu da ya faru kuka je kuka yi ba, wanda ake ganin cewar tabbas ga abin da suke zargi nan yana ta fitowa.
To na farko dai, mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasar gobe idan Bola i gama da yadda Allah, ya huce ya tsaya ya saurari wannan shari'ar.
Saboda me?
Saboda ba huruminsa ba ne. Don haka duk wannan zargi da suke Rabi'u Musa Kwankwaso, ka san baya so i mutuwar siyasa shi shi kadai. Shi isa ike so i shafa wa mai girma Kashim Shettima kashin kaji. Kuma ba zai yiwu ba, ƙarya ike yi a siyasa. Ye masa nisa tsakanin Kashim Shettima da Rabi'u Musa Kwankwaso kamar nisan sama da ƙasa ne. Domin na farko ba tarbiyyar su ɗaya ba, ba mutuncin su ɗaya ba. Kuma shi ɗan manyan mutane ne, ɗan babban gida ne a Maiduguri. Duk mutumin da aka ce masa Shatima a Maiduguri, sarauta ce da babu irin ta daga Shehun Borno sai shi. Saboda sarauta ce ta addinin Musulunci, in baka da ilimi ba za a baka shi ba, in baka ba da ilimi ba za a baka wannan sarautar ba, in baka taimaki addini ba ba za a baka wannan sarautar ba. To mahaifin Kashim shine ake kira da wannan suna Kashim Shettima. Kashim kuma ya taso a gidan alheri, ba gidan 'yan yagari ga itaso ba. Kullum abin da ake koya masa shine karatu na tauhidi da kuma hadisai Da ayoyin Alkur'ani, haka babansa ya koya masa. To zaka daka ta wannan ike ba a koya masa komai ba in ban da rawar banjo da iya shege da sa babban wando a buje a yi rawa, abin da igada a gidansa, zaka zo ka ce darajar su ɗaya? Ba za ta yiwu ba.
To me kuka je kuka tattauna da shi bayan aka yi wannan
Wannan abin da muka tantauna tsakanina na mai gida da yaron gida, na je gaishe shi, sannan ne masa munna. Mun tantauna wasu abubuwa.
Murnar Me kenan?
Munna ta Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba shi dama. To wannan damar da Allah ya bashi, yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na al'umma da Najeriya gabaki ɗaya. Sannan na bashi wasu shawarwari, ni ma ya bani. Babu laifi duk shugaban da ike jin koke-koken al'umma, to ina tabbatar maka mai imani ne. Shi sa Kashin mai imani ne. Na je mun tantauna da shi akan halin Najeriya da kuma halin da za ta fita, da addu'a da muke musu da shi da shugaban ƙasa, Allah ya ba su nasara. Wannan hali da suka tsinci Najeriya a ciki, domin tsinta suka yi. Dukkan abin da kaga yanzu ya samu 'yan Najeriya, sun gada ne a wajen gwamnatin baya ta shugaba Muhammadu Buhari. To wannan mun tantauna da shi. Mun tantauna, ina zuwa tukunna.
Kar fa a ce kwana yayi akan maganar can ta murna.
To To wa zan ji?
Ka yi murnar ko wataƙila haƙanku ya cimma ruwa na ganin Nasiru Gawuna ya samu wannan.
Gaskiya ni haƙata ta cimma ruwa a matsayina na ɗan Kano, shi kuma a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Duk inda APC take, ina da ruwa da tsaki a ciki.
An ce wai Kwankwaso ne ya tsone mar ido a arewa gurin ganin wai buƙatarsa a nan gaba ba za ta iya biya ba in ya samu dama.
Kuma ni jimana. To Allah, Kwankwaso kyan wallami, ba na so ma ni ka ringa mini tarihin Kwankwaso. Ya tarihin Kwankwaso ya riga ya gama. Shi ya isa ya haɗa kansa da Kashim Shettima? Mutuncinsu ɗaya, kimarsu ɗaya. Kashim Shettima siyasarsa ta hankali ce, ta tunani, ta ilimi, ta basira, ta mu'amala da al'umma. Ba irin siyasar Kwankwaso ce ta hauma hauma ba, babu wannan ya isa sai shi. Kashim Shettima mutane ike tarawa da talakawa da 'yan siyasa iji mai a kana ganin yadda ya ɗauki Hakim Baba ne Hakim Baba Ahmed akan ya bashi shawara. Ai ka adawa ike da shi, amma ya janyo shi, zo ka bani shawarar ya za a yi arewa ta samu mafita, ya za a yi Najeriya ta samu mafita.
Wannan ba ta ya farraka ƙungiyar dattawan arewa ta ACF da yake magana da yawun
Ai, jimana, jimana. To ba in ma farraka ne, ba shi ya farraka ta ba, domin wasu daga cikinsu sun zama 'yan PDP, suna bin bayan Atiku, wasu suna bin bayan Obi. Don haka idan ya yi haka ma, ai babu laifi a matsayinsa na jagoran arewa, a matsayinsa yadda yake so Najeriya ya shiga arewan Najeriya iga ta ɗinki ta zama uwa ɗaya uba ɗaya. Don ya kira Hakim Baba Ahmad ya ce an ba shi mukami, wallahi ya burge mutane fiye da tunanin mai tunani. Domin idan da wannan jama'iyyar ce ta lema ta ɗauko, ba za ta kula ta ba Hakim Baba Ahmad ba. Ai yana da amfani, ko babu komai akwai shekaru, kuma ɗan arewa ne wannan isan arewa.
Lokacin da
Zai ringa can, ina zuwa tukunna.
Bola ya bashi mukami a lokacin yana shugaban majalisar dattawa.
To dan ya bashi mukami menene? Mukami ɗan Najeriya ne, ana buƙatar gudunmawarsa. Uwa inda Kashin yanzu ya bashi mukami dan neman gudunmawar a fitar da jaki da kaduma. Shi yasa Kashim Shettima ina da ƙwaƙwalwa, ina da basira, ina da hankali, mai jin shawarar mutane ne, dan manyan mutane ne, mai mutunci ne, kuma mai kishin arewa ne. Shi isa muka ce mun yarda da jagorancinsa arewa. Kuma nace maka tun daga kan Abubakar Rimi na soke mai gida a siyasa, amma Kashim ni da kaina na faɗa mai gidana ne a siyasa, kuma yanzu ma mai gidana ne. Duk siyasar da zai yi, kwamanda ina gaba gaba. Kuma na rantse da Allah, duk wannan ya taɓa Kashim Shettima a ƙasar nan, ba Kashim ya taɓa ba, kwamanda ya taɓa, kwamanda ya tsokano. Kuma ka san yaƙi da kwamanda a siyasa, wallahi ka ɗauko da alaba ganmu, saboda bana gajiya, domin yaƙin aka koya mini. Ubana mayaƙi ne a siyasa, sannan ni ma mayaƙi ne a PRP, mayaƙi ne kuma a santsi. Na kwankwaɗi ruwan aƙida ta jarumtaka, ta rashin tsoro a wajen Abubakar Rimi. Sannan kuma na zo ni da kaina na zama muridin Malam Jafar Mahmud Adam, bijimin malamai, Allah ya gafarta masa. Duk mutumin da ya zauna da Malam Jafar ya ji tsoro, to ƙarya yake, bai zauna da Malam Jafar ba. Zai iya tabbatar da gaskiya, zai yi amana, zai yi jarumtaka. To wannan ita ce ta sa na haɗa waɗannan. Yanzu misali, dukkanan nan babu wannan 'yan Kwankwasiyya suke magana suke zaga sai kwamanda, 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 kwamanda.
Bayan an ce kai kake musu a siyasance.
Ka fahimta? To ai idan na aka musu a siyasa, dukkan waɗanda suke cikin watan Kwankwasiyya, daga wannan na girma sai sa'a na, sai wannan ya girme ni wataƙila da shekara 2, ko Kwankwaso da shekara 2 ya girme ni, sako da sako ne tsakani.
Shekara 2.
Wallahi da shekara 2, yau ba shekara 66 ba ne, kuma ina da 64.
Sako da sako ne, kuma ka san faɗin sako da sako ma baya rabuwa. To shi yasa wannan faɗan ba zai rabu ba sai da na kai shi ƙar. Sannan Rarara izo, ka san idan kana son watan mawaƙi mai basira wannan Allah ya ɗaukaka ike da ilimin Arabiya, ai zakin mawaƙa ne Rarara. Sannan idan kana son mutumin da ike a siyasa jarumi, kwamandan kwamandoji na siyasa, sai ka nemi Ɗan Bilki Kwamanda.
Karfa a ce ka zama magori.
Ba magana magori ba, yanzu suwaye suka damu yan Kwankwasiya da kani sai Rarara. Rarara ina nan da guduma, ni kuma ina nan da kusa. Idan ya bi wancan lungu zan ce taro shi Rarara, gashi nan, buga masa kusa ka turo min shi, ni kuma in buga masa guduma inci 12 Rarara yake da ita a hannunsa.
Amma dai ta siyasa ne.
Ta siyasa dama mana, yanzu ba gashi mun gama da shi ba. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso har kake magana wai zai zama barazana ga Kashim?
Wai har an gama hukuncin ne, ba hukunci ne na farko ba kuma ka ji ai abin da suka ce.
Ai Kashim ai an gama Jambal kalam, Allah baya sabon aiki.
Rashin adalci akai kuma wannan ba zai sanyaya musu gwiwa akan neman wa haƙƙin al'ummar da suka zaɓe su ba.
Rashin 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 adal rashin adalci a kansu, su suka ƙirƙiri sata ƙuri'a, su suka ƙirƙiri arin gizo, su suka ƙirƙiri invalid. Don haka bari in gaya ma, Allah ne yi musu sakamakon sharrin su ya koma kansu. To yanzu ba ka gani har da wani shashasha, wani wai ogan ɓoye, ogan ɓoye. Kai ka taɓa jin ɗan gwangwanye abin arziki? Siyasa fa ba gwangwan bace, sai ka koye ta, ka iya ta, sannan ka iya rawarta, sannan ka zo ka iya juyinta, sannan ka zama wani abu. Amma wani ogan ɓoyen sakare baƙin jahili a siyasa ya zo ya shiga siyasa ya ɗauka gwangwanci. Ka san gwangwan dama haka yake, da haka ka koma Lagos ka je kai gwangwan ka na banza da wofi.
To wai ta siyasa dama akwai waɗanda aka ware a siyasa cewar su ne za su yi, waɗansu ba za su yi ba.
Nan siyasa ƙwarai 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 Ƙwarai, a siyasa akwai makaranta uwa, inda yanzu da ka gama makaranta da zaka shiga aikin gidan rediyon nan, sai da ka je aka baka samina, ga yanda ake aikin rediyo, ga yanda ake, ga yanda ake yi. Amma shi a kawai daga gwangwan ɗinsa ya tsamo siyasa, da yake shashasha ne, ya ɗauka siyasar ma a banza ake yin ta. Mu sai da muka iya ta daga grassroots, iyayenmu suka koya mana, Malam Aminu Kano ya koya mana, Rimi ya koya mana, sannan har yanzu ina da malamai a siyasa. Sannan ga Kashim a yanzu mai gidana ne, malamina ne a siyasa. Sai ka ɗauko sakarai irin wannan haddan cewa ai bai iya sa hula ba, shi kuma wallahi ba Bahaushe ba ne. Shi ogan ɓoye ƙarya ike ice Bahaushe ne. Ka san wajen da yake dama waje ne na kazo na zo, babu ƙabilar da babu a wajen. Don haka izo ya gaya mana ƙabilarsa, domin baya iya karin maganar Hausa, kuma baya iya Hausa uwa inda take fitowa daga bakina. Ina fitowa daga Hausa, ka san ni ɗan Hausawa ne, ka san kuma iyaye na ƴan ƙauye ne, ina da hula biyar a ƙauye. Amma shi gaya mana ƙauyensu. Sakare har da wani cewa mutanen Maiduguri, yanzu ka dubu duk hular da take a duniya yanzu ta kai hula, za a ce ƴar Borno ce. Za ka koya mutanen Borno sa kaya banda sakare wannan baƙin jahili a siyasa, wannan ogan ɓoyen. To ba ogan ɓoye ba, ko ogan fili kake, billahi lazi siyasa ba irin taka bace. Ka koma can gwangwan ɗinka da ka saba yi. Amma wannan sakarcin ba za ka yi mana shi a siyasa ba. Wai shi masoyi Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wawan wawaye wannan ogan ɓoyen. Idan kana jin sha-sha-sha, mara basira, mara hankali, da ƙiƙi, wallahi ka samu wannan ogan ɓoyen ta ƙare.
Kwamanda.
Daga nan kuma na ga akwai wani shi kansa, shi ɗaya kwamishinan na Kibiya da yake cewa Kano sai ta yi kaza, Kano sai ta yi kaza. To Kibiya ma ba abin da zai shafe ta bare Kano. Kuma kai ba ɗan Kibiya ba ne na asali, sakare ba dan mun haɗa tsohuwar local government da kai ba. Wallahi da kaga inda zan ci maka mutunci, kai wannan shashashan kwamishinan na na Kibiya.
Kwamanda, Lokacin da aka ɗebo mana ya kawo jiki, me saƙonka gabanin mu tattare, tun da an ce shi ma tuni Gawuna ya yi bayani, ya ce wai wannan abu na Allah ne ya kawo su, kuma suna ganin kamar abu ne ake nema a ɗauka na haram a karɓa a bashi kuma shi ya karɓa.
To idan na haram ne, su suka shuka haram ɗin, haram ta fito. Su suka yi satar ƙuri'a. Kotu ta zo ta tantance ta ce ɓarayi ne na ƙuri'a. Menene abin wani?
To ba mu saƙonka gabanin mu ji abin da za su je ga shi gaban kotun ɗaukaka ƙara.
Menene abin? Saƙona na ƙarshe, ni na tabbata APC Ba magana kotu, su tafi ma kotun ƙoli, ba kotun ɗaukar ƙara ba, duk ba za su samu nasara ba da ƙarfin ikon Allah. Kuma ina wa mutanen Kano albishir, ai wa mai girma Deputy Senate President Barau addu'a, saboda mutum ne ya ɗauko abubuwa da zai zo iraya Kano gaba ɗaya, ba ma Kano ta Arewa ba. Abin da zai sai ya ninka na da.
Shi isa muke son Barau.
Na me?
Shi isa muke ƙauna na raya mutane da iliminsu da nomansu da rayuwarsu da ba su jari.
Ta wace fuska?
Yanzu yana nan ya ɗauko wani shimfiɗa shimfiɗan aiki. Mutanen Kano su yi masa addu'a a sa hannu a wannan aiki da alheri da zai kawo mutanen Kano, saboda ma'aikaci ne. Sannan kuma ni na san kasan na daidai ina faɗan ce mutanen Nasara sai sun yi kuka da kansu, domin Nasiru Ali Ahmed ya ce dama ba zai kai ƙara ba. Idan ya yi musu amfani za su gani, in bai musu ba za su gani. Sai sun yi kuka da hawayensu, domin har wannan igama kwalta ɗaya ba zai kawo musu ba, domin ba ƙwararre ba ne. Haka idan Ai ne musu ma bakin.
Kar a ce fa kana nema kai musu baki.
Haka kuma Gaya Ajingi Albasu Abdullahi Mahmud ba za su sake samun ɗan majalisa irinsa mai wannan ƙoƙarin ba. Jarumin gaske ne, kuma bai taɓa sati 2 bai shiga watan jihar local government ɗinsa ba. Sannan ga mai gidan ruwa, ina tabbatar maka cewa su ma Dawakin watan Kudu muna sa musu zuciya da alheri, domin sun yi appeal. Jarumin gaske ne, ya nemo musu aikin yi, ya zo ya kafa masana'antu a Dawakin Kudu. Gashi nan irin abubuwan da ake mura. Shi yasa duk waɗannan mutanen da na ambata, su Nasiru Ali Ahmed, su wane ne, ina tabbatar maka mutanen sun yi sai da riga kasa riga. To ai ko yanzu sun ga asara, domin iyayensu sun rasa aikin yi, ƴaƴansu sun rasa aikin yi, matansu ba su da abin da za su ci abinci. Da suna cin abinci sau biyu, yanzu ko sau ɗaya ba sa iya ci, saboda baƙin mulkin Kwankwaso da ikawo jihar Kano a siyasa. Rashin kirkin da ikawo jihar Kano a siyasa ya janyo wa mutane asara, wajen da iyayensu suke neman kuɗi da yaran aje a ci da iyayensu. Rabi'u Musa Kwankwaso ice a rushe saboda bai san darajar dukiya ba, domin shi ba ɗan kasuwa ba ne. Yanzu Nasiru Gawuna ba inda zai je da ya hau mulki ce a rushe wannan, saboda ɗan kasuwa ne, ya san mutuncin kasuwa, ya san gidansu kasuwa aka koya. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso babu wani Rabi'u Musa Kwankwaso bai san darajar kasuwa ba, domin ba ɗan kasuwa ba ne, ɗan kasuwar jarin siyasa ne wanda ya amfani da al'umma ya samu kuɗi a siyasa.
Ko dai dan da shi aka yi duk abubuwan da suke ganin cewar an yi su ba bisa ƙa'ida ba.
Saboda shi ba ɗan siyasa ba ne, ba kuma ɗan kasuwa ba ne, bai san mutuncin ɗan kasuwa ba ko da a ƙauyen su, domin ba wahala i ba noma i ba da sauransu. Boko ne ya kashi, kuma Allah ya sa ina da nasibi ya zo ya samu mutane ƙidahumai waɗanda suke bin sa ba su san abin da suke yi ba. Daga ƙarshe ina gaya musu haƙuri ya fi musu wannan bala'in da wutar su suka janyo wa kansu da suka yi satar ƙuri'a, kuma Allah ya nuna musu su ba kowa ba ne. Kwankwaso, sai ka koma depot, sai ka koma depot, nan gaba ba za ka sake amfani ba. Kuma sauran yaran da suka bi ka, to dama ka ji an ce idan mutum wahala bata ishe shi ba, to ya bi yautai ice zai kama shi. Wani tsuntsu ka san da ya faɗi sai ya sake ƙarfafa ma jiki, sai ka tafi da gudu, sai ya sake zuwa can ya faɗi.
Masu sauraro,
To haka Kwankwaso yake a siyasa.
Yadda ta kaya kenan.
Don haka Kashim ya fi ƙarfinsa, Kashim ba sa'ansa ne a siyasa ba, kuma kada in ya taɓa Kashim ya san abin da zai fito fili, domin na san asalin Kwankwaso, na san waye shi, na san waye magabatansa.
Cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, a madadin sa da madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.